Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa muku cewa zan nuna yadda za ku yi wannan wato testnet za a ce na OpenX. So shine yanzu gashi zan yi bayani insha Allahu dalla dalla. Kamar yadda kuka sani, na riga na yi login saboda ba zan yi editing bidiyon ba, da na nuna muku yadda za a sa passphrase in rufe shi. To ba zan yi editing bidiyon ba gaskiya. Nan wajen idan ka buɗe app ɗin OpenX, kun gane ko, import za ka shiga. In ka shiga import zai shigo da kai nan. Abin da kuke gani nan, nan home page ɗin ne. So daga ƙasa za ku ga akwai menu ga su nan. Akwai hub, akwai trade, akwai missions, akwai settings. So abin da za ka fara yi, mission za ka je. Kun ga mission ko daga ƙasa? To ka taɓa mission. So waɗannan su ne missions ɗin da za ka yi duka guda biyar. Akwai mission E, akwai X, akwai T, akwai L, akwai Z. To abin da za ka fara yi, mission Z za ka fara duba na ƙasan nan. Na hannun dama, kun gan shi ko? Shi za ka fara dubawa. Shi ne na quiz ɗin nan. Kun ga wannan account ɗin an yi passing quiz. So duk wanda bai yi passing quiz ba, akwai bidiyon da muka yi na yanda za ka yi passing quiz, ko kuma directly kana iya yi min magana. Zan yi guiding ɗinka ka yi passing quiz. Wannan shine mission ɗin farko. Ga shi nan ya kammala. Sannan mission na biyu nan, mission L, shine transfer. So wannan account ɗin ba a yi transfer da shi ba. Ba a yi transfer da shi ba. Kawai dai yana da USDT. Transfer nan so ake ka yi ya zama kana da USDT aƙalla ɗaya, kana da OEX aƙalla ɗaya, kana da AGI aƙalla ɗaya. Za ku ga ai babu OEX ba AGI. Ku ringa lura. To za ka iya yi da link ɗin can, za ka iya yi duk ta cikin app ɗin nan. So saboda wancan link na transfer yana da matsalar network. To yanzu a cikin wannan application ɗin zan yi transfer, sai kai baya. Sai ka zo nan wajen hub. Kun ga hub? Sai ka taɓa hub. To kun ga nan wajen swap na farkon nan, nan za ka taɓa. So kun ga balance ɗinmu na USDT ya nuna mana, ga OEX babu. To abin da za ka yi shine muna so mu samar da OEX aƙalla guda ɗaya. To duk dala 1 yana ba da OEX 0.26. Kun ga in na sa dala 4 zai ishe ni. To nan wajen sai ka sa dala 4. Kawai ka rubuta huɗu. Ba ruwanka da zeron farkon nan da bata goge ba. Kun ga zan samu 1.077, sai ka taɓa swap. To dole sai bidiyon ya ɗan yi tsayi saboda zan yi shi detail kuma zan yi ƙoƙari na yi yanda zai yi. To kun gani swap ɗin yayi, yana yi. Sai ka ɗan jira shi, in ya kammala zai tsaya. To in ya tsaya ya gama, ya bayar kenan. To sai ka taɓa kan OEX ɗin. Kun ga kan inda nake taɓa, na taɓa shi. Kun ga ya fito min da wasu token ɗin, sai ka zaɓi AGI na biyun ƙarshe sai ka taɓa shi. Normally dai dala 6 haka ake ƙararwa. Ina fata kun gane. To abin da za ka yi shine kana iya sa dala 1. Kun ga saman nan, sai ka sa dala 1. Kun ga ka sa ɗaya. Zai juya ma ya gaya ma. Kaga za ka sami AGI har guda uku ma. In kuma kana so kana iya sa 0.5 dala. Sai ka ga AGI nawa za ka samu. Kun ga ɗaya da rabi. To wannan ya ishe ka, sai ka taɓa swap. Kun ga bai responding ba, sai ka ƙara taɓawa. Sai ka ɗan ƙyale shi saboda na gaya muku akwai issue na network. A nan ne ma yake yi. In ta site ɗin swap ɗin ka shiga na wancan long ɗin nan, to ba lalle ya ba. Sannan zan warware muku matsalar waɗanda ba a sa musu dala in sun yi swapping. Akwai yanda za ka je sai ka samo dalar, sai ka zo sai ka yi abin da za ka yi. Amma sai ƙarshen bidiyon nan, bidiyon zai ɗan yi tsayi saboda kowa wannan bidiyon zai shafe sa. Shi yasa zai yi tsayi. To sai ka yi back, sai ka koma wajen mission. Sai ka koma mission L ɗinka mu ga me yake faruwa. Kun ga yanzu duk sun samu good good, dole sun samu nan, sai ka taɓa submit. Sai ka yi submit ne ka kammala. Kun ga yayi haka, alamun ya gama, ka fita. Yanda mission Z ya nuna mana ba za ka iya taɓa ba, shi ma mission L ya nuna mana ba za ka iya taɓa ba, ka kammala shi kenan. To mission na gaba za mu je mission, bari mu zaɓa mu je T na Telegram. Abin da ake so shine sun ce send the following command to wannan bot ɗin @agix_bot. Wane command? Wannan command ɗin, sai ka taɓa shi haka. Address ne slash address ne sai kuma hash. To wannan za ka je Telegram ka nemo @agix ɗin nan. Ku lura jiya akwai waɗanda suka yi kuskure na saka Suka nemo bot ɗin da ba shi ba, sai aka ce a sa address. Duk wanda aka ce ka sa passphrase, kar ka sa. In kuma ka yi kuskuren sawa, kar ka ƙara sawa. Ka kalli wannan bidiyon sosai da kyau. Kun ga Telegram nan na shiga, zan rubuta AGX ɗin. Kun ga na rubuta AGIX bot. Wannan na ƙasan shi ne, sai ka taɓa shi ya buɗe. Ya za ka tabbatar? Shi ne ka taɓa kan hoton sama. Kun ga ka taɓa, me ya nuna ma username ɗin nan? AGX_bot. Kun ga shi ne tabbas username ɗin da muke nema. Ya kai baya, sai ka taɓa start. Kun gane ko? Amma abin da suke buƙata shi ne wannan abin da ka kwafa ka saka a wajen. Wannan abin da ka kwafo a can shi suke so ka saka. To zan saka. To wannan sai ka bar shi zuwa wani lokaci za su yi ma responding. Kun ga ya mun responding? Me ya ce? Kun ga ya nuna wannan command ɗin, wannan saƙon nan, saƙon farko da na tura ne na address na cewa yaya zan yi binding. Sai suka ce in saka slash address da kuma wannan hash code ɗin da na kwafo. To nan kuma sun ce binding successfully. Sai ka koma, sai ka dawo nan wajen. Sai ka yi baya, sai ka ƙara komawa. Kun ga ya nuna yayi. Ku kalli bidiyon nan da kyau fa, kar ka zo ka ce min wai ka kasa yi. Ka ringa cewa lalle lalle a yi maka. Komai za ka iya yi. Kawai sai dai in baka ga damar yi ba ne. Sai ka yi baya. Yanzu mission X ne ya rage, sai ka taɓa kan Twitter. Username na Twitter. Zan je na duba Twitter. Kun ga na shiga account ɗin Twitter nan. Zan ɗauko, zan duba username ɗin ainihi na sa shi. Sai ka taɓa kan mutum hannun dama sama. Ƙasa nan ai kun ga ga username ɗin ko? Wajen at ɗin nan. Za ku ga ga username ɗin @FatiyyaLawan shine username ɗin ko? To sai ka komo. Sai ka shiga, ba ainihin sunan da yake kan Twitter ka ba. Ba sai ka sa at ɗin ba. Kawai yanda yake. Amma ka sa shi daidai shine abin da ake buƙata. Lalle lalle ka sa shi daidai. Ina fata kun gane. Sai ka taɓa next. Ka sa shi yanda yake. Kun ga na sa shi daidai, sai ka taɓa next step. To me suka ce ka yi nan? Sai suka ce copy the content below and post it on X platform. Then copy the status ID of your post and add in the input field area. Abin da suka ce shine ka kwafi wannan abin. Ka taɓa shi ka kwafa. Kun ga na kwafa ko? Nan wajen ƙasa na taɓa na kwafa. Kun ga na kwafa ko? Sai suka ce ka je Twitter account ɗinka ka yi posting, sannan ka ɗauko status ID. Zan nuna muku yadda za a yi. Yanzu sai ka koma Twitter ɗinka. Kar ka ce min ka kasa yi. Saboda mutane sai su ce lalle wai kai za ka musu. Sai ka taɓa nan wajen plus ɗin nan. Nan plus ɗin nan kun gani ko? Sai ka taɓa. Kun ga wajen post, sai ka taɓa. Sai ka danne wajen, sai ka yi pasting abin da ka kwafo. Ya zama komai akwai har code ɗin nan. Ai kun ga code ɗin nan na ƙarshe inda cursor na yake nan ɗin nan. To har shi akwai, sai ka taɓa post. Got it. Yanzu na yi posting. Ya za ka ga posting ɗin naka? Sai ka taɓa kan mutum nan. Sai ka zo ga profile, sai ka taɓa. Sai ka sauko ƙasa nan. Wannan na farkon posting ɗin nan na farkon nan shine wanda na yi yanzu, gashi 12 seconds. Daga gefe ƙasa za ku ga alamun wani sharing, sai ka taɓa wajen. Kun ga wajen ko? Sai ka taɓa, za ka ga copy a nan. Sai ka taɓa copy. Kun ga na kwafa. Sai ka taɓa nan. Ka koma can wajen. Sai ka sa a nan. Status ID ɗin da ake so lambobi ne, amma suna cikin link ɗin da na kwafa. In ka yi pasting ɗin link ɗin, za su ɗebe duk wani abin da ba sa so su bar ID ɗin. Kun ga sun ɗebe duk abin da ba sa so, sun bar mana iya status ID ɗin. Sai ka taɓa check status ƙasan nan. Yauwa. In dai ka yi daidai za ka ga ya ma good, sai dai in matsalar network, to kaɗan jira. Kaɗan jira shi kaɗan. Saboda yanzu kun ga username ne suka ce mani bai yi ba, amma daga baya ya nuna ya yi. In dai ka yi daidai za ka ga ya yi daidai. To sai ka zo ka taɓa finish mission ɗin nan. Kun ga ya nuna ya yi. To yanzu wayannan missions ɗin a gaban ku, kun ga na yi mission ɗin nan duka. Yanzu wannan mission ɗin ne ya rage. Mission E. Shi mission E ɗin nan baya yi a yanzu, amma zan nuna muku yadda za ku yi. Nan wajen Satoshi app email, email ɗinka na Satoshi app za ka sa wanda kake kai mining ɗin shi wannan abun da shi. Wanda kai mining ɗin wato OpenX da shi. Kun ga na sa email ɗin, sai ka taɓa nan wajen ƙasan nan, wajen tutan nan. Sai ka zaɓi Najeriya. Tunda mu 'yan Najeriya ne. Kun ga na zaɓi Najeriya kawai, sai ka taɓa submit. Nan duk bayanai ne haka, sai ka taɓa submit.
So a yanzu sun ce something went wrong. That means ba a fara ba. Ana farawa ya fi komai sauƙi wannan. To ina fata kun gane. So wannan shine yadda ake yi. Sai abin da na ce, wasu kuma ba a ba su 10 USDT idan sun yi wannan. In sun yi test sai su zo su ga ba a ba su USDT ba. In suka duba balance ɗin za su ga babu. Ya za su yi wannan? Sai ka koma a site na AGIX. To a ina za ka je MetaMask? Shi ma duk zan nuna a wannan bidiyon. Ya zama babu wani abu da kuke bi na bashi. To wannan kun ga a chain ɗin shi OpenX ɗin ne. To sai ka taɓa nan sama kan chain ɗin nan. Kun ga na taɓa nan, sai ka zaɓi chain ɗin ku. Ka zaɓi chain ɗin ku, sai ka koma chain ɗin ku. To yanzu zan nuna muku yanda za a baka a USDT ko da ya kasance ka yi test ba a baka ba. Yauwa. Sai ka zo sai ka rubuta wannan site ɗin. Shi ma site ɗin ka riƙe shi. Ina fata kun gane. Ok, agix.org/long/faucet, sai ka taɓa go. Zai buɗe ma site ɗin AGIX wanda za a ringa baka daloli na testnet ɗin nan. Kun ga wannan shine site ɗin. Za ka taɓa connect to Web3 wallet ɗin nan. Sai ka taɓa connect, tunda dama site ɗin a na ko yake already, mun mai da chain ɗin na ko. Sai ka taɓa claim pause testnet USDT ɗin nan. Sai ka yi haƙuri fa. Nan wajen sai ka yi haƙuri ya gama loading. In bai kawo ma wannan gas fee ɗin ba, in kai ba zai ba, sai ka taɓa confirm. In ba ka da network sosai, ka jira ka samu network mai kyau ka yi da shi. Kun gani, transaction submitted. Me suka ce? Your token was successfully submitted. Please wait for 10 blocks for confirmation. Duk yi ɗaya suna ba da USDT ɗaya ne. Kun ga ka yi so ɗaya, in kana neman guda shida, so shida za ka yi. Sai ka yi closing. To instantly za ka iya ƙara yi, babu limit. Sai ka ƙara taɓa claim testnet USDT. Nan ka jira ya loading. Kun ga ya gama loading, sai ka taɓa confirm. Kun ga yayi. Na yi guda biyu. To can wajen ina dala 5. In na je zan ga dala nawa kenan? 7. To yanzu sai in koma nan. Misali nake baku, zan koma chain ɗin a shi wannan OpenX ɗin. Na koma chain ɗin OpenX ɗin. Zan gani ina da guda bakwai. Kun ga ina da guda bakwai. To haka za ka yi sai ka samu guda shida. Sai ka je ka yi abin da za ka yi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa dai abin da muke nema mu samu. Sannan bidiyon ya ɗan yawa, a yi haƙuri a haka.